Ya tafi. Don yanzu muna wajen 6 da wajen kwata ne ko da 20. To abin da za a yi kaga cikin minti 10, minti 15 an sallami mutane insha Allahu ta'ala. To mu a nan yanki ko a wannan nahiya ba karaman tagomashi Allah ya mana ba, ba karaman baiwa Allah ya mana ba. Irin su malam a wajen Allah madaukakin sarki yakan bayar da su ne ga al'umma jefi-jefi. Wato ba kowane lokaci ne ake cin karo da waɗannan bayan Allah ɗin ba a cikin al'umma. Wani lokaci sai a shekarar 100, 200, ɗaruruwan shekaru kamun a samu wani mutum muslihi munƙizi wanda yake wato ainihin shiryar da mutane. Akan ɗauki tsawon shekaru, mutane kuma su yi ta saurare, su yi ta jira, ga masu shekaru, ga masu karatu, ga masu ƙoƙari, amma dai sai ka ga cewa wato ainihin ba su iya gane menene ya kamata a yi ba. Haka za su ƙarata a lokacinsu su tafi. Na san wata rana mun je jaula tare da su malam, ina jin ko a Mubi ne, kamar Mubi ne dai wajejen abin nan Adamawa nan, kamar Mubi ne haka, wani dattijan malami da aka ziyarta ba Fulata ne, ya manyanta sosai. To shine bayan su malam an gaisa, su malam sun yi bayani, sun gabatar da kansu da abin da suke yi, sai shi dattijan yake cewa yana sakwatanci yake yi, kamar yana sakwatanci ne, ina jin irin wa'anda kakannin ko iyayen suka hijira da su lokacin da Bature ya zo ya abin da ya a Sokoto, aka hijira da su aka koma da su wannan yanki din. Dan ma mun ziyarci wani mutum wanda shi ma har an cire masa yatsa, ko na kamar babban yatsa ne, ya ce wannan wurin gudu abubuwan da Turawa ke harbawa aka harba ya cire masa yatsa. Duk sun yi hijira sun koma can wajejen. To shine yake ce ma malam, kaman yayi kuka yana magana, ya ce malam muna maraba da zuwanka, mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun gode ma Allah. Ya ce muna ƙin kafirci kamar mu kashe kanmu, amma ba mu sai da za mu yi ba, mun ji daɗi da Allah ya kawo mana kai. Ka gani? Wato sai mutum ya zama kenan suna nan suna baƙin cikin halin da ake ciki, suna cikin damuwa, amma kuma ba san yadda za su yi ba. Ya za su yi su sama ma mutane mafita, ba san yadda za su yi ba. Amma shi kaga Allah ta'ala ya kawo shi, ya harbi kafirci a ƙahon zuciya. Duk abin da kafircin ƙasar nan ke yi da na duniyan nan, wato yana shure-shure ne, wanda Bahaushe ya ce shure-shure baya hana mutuwa. To lalle abin da kafircin duniya yake yi akan malam da rufan mamalan da kuma wato ainihin ƙoƙarin ganin bayansa, to ƙoƙarin ƙwata kai ne. Gaskiyar magana kenan. Domin gaskiyar magana shine malam ya halbi kafirci ga ƙahon zuciya. Ban san kuma an harbi ga ƙahon zuciya ko da kibiya ko da bindiga, me ya rage kuma? To shi abin da malam ya makafircin ƙasar nan kenan. Wannan baiwa ce ta Allah ta'ala. Domin kamun tasowan su malam akwai malamai da yawa, akwai ma wanda suka ƙoƙarta, suka yunƙura da fahimta daban-daban, amma ba lokacin su ba ne, ba lokacin su ba ne. Shi sanya kamar da limamin Rimi, Allah ji kansa da rahama, yake cewa, ya ce idan mutum yana zamanin sa to a kiyaye shi. Yace Malam Ibrahim Zakzaky ko shedan ko aljani ya ja da shi zai faɗi, saboda zamanin sa ne kuma da shi Allah ke yi. Ifiritu ko ifiritu ne ya faɗa, ya ce ko ifiritu bin aljinni ya ja da shi to zai faɗi. Kuma yake ce mani baki da baki muke magana, ya ce bai taɓa kai goshinsa ƙasa sallah farilla ko nafila ba sai ya roƙi tabbata a bayan malam. Kuma alhamdulillah ya tabbata har ya ƙare lafiya. Saboda na Allah shi ya san na Allah. Babu shakka malam bawan Allah ne. Na'am, na ji cikin jawabin sai na cewa a daina kira da shi, a daina cewa to ai ba shi ya kira da kansa ba, mu ne muka ga abin da muka gani muke faɗa. Shi ne ya kira da kansa? To mu ne muka ga abin da muka gani muke faɗa. Kuma mu ta namu janibin godiya ce ga Allah. Mu godiya ce ga Allah ta'ala.
Wato musulunci yana buƙatar fikiran malam. Musulunci shi sanya nake ganin wautan masu cece kuce, sawa'un yan izala ne ko yan ƙungiya kaza ne ko yan ƙungiya kaza ne, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa, yana faɗin maganganu. Wayansu ma na ganin cewa ya kamata a ce ma duk an tattara wannan abun an watsar. Ce to kai baka san halin da musulunci yake ciki ba, ballantana ka san bukatarsa. Musuluncin nan yana cikin halin kakanikayi. Duniyar kafirci ta sanyo shi gaba ta ko'ina. Kai ba wata ƙungiyar addini face akwai hannun kafircin duniyar nan yana juya ta ko ta bayan fage ko kai tsaye. Kai ba ma wannan ba ma, ya ƙirƙiri ƙungiyoyin ƙashin kansa da sunan musulunci. Yana kai ya ma gina jami'a a Tel Aviv da sunan addinin musulunci, yana yaye mutanensa, yana zubo su cikin al'ummar musulmi. Saboda musulunci na cikin lalura. Kar ka kalli wani abu wai ko bambancin fahimta, malam yana kaza kai kana kaza, ko malam ya bin nan ya fahimci kaza kai ka fahimci kaza, ko wani mai kama da haka. Karka kalli wannan, kalli faɗin musuluncin da abin da musuluncin ke buƙata. Kalli faɗin musuluncin da abin da musuluncin yake buƙata, ko baka lura ba? To irin wannan fikira ta su malam da kuma irin wannan baiwa da Allah ya musu malam na gane abubuwa, ko da ke dai su malam suna ta tawalu'u, suna ta tawalu'u, duk abin da suke faɗa cikin tawalu'u suke faɗa. Su ba kaza ne ba, su ba su kai ba, su kaza, su kaza da sauransu. To alhamdulillah, haka nan ne ta nasu mahanga, haka nan ne ta nasu mahanga. Amma dai mu muna ganin cewa akwai hannun Allah cikin al'amuran su malam dumu-dumu, kuma addinin nan na Allah yana buƙatar su malam, yana buƙatar fikirar su malam, kuma iri-irinsu ‘yan kaɗan ne a doron ƙasar nan, in akwai sauransu wanda ba mu sani ba. Amma wanda suka bayyana zahiri muka sani, irin su Imamu Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi, irin su Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamar labar rahmatihi, irin su Sayyid Hassan Nasrallah, irin su shi malam. To waɗansu kuma waɗanda ba mu san su ba kila sun ɓuya, ko kuma sunayensu ba su kawo kunnuwanmu ba. Amma wannan lalle haka nan ne, su ‘yan kaɗan ne a cikin duniya, ‘yan kaɗan ne Allah yake yin baiwa da irinsu a cikin al'umma. In ka kalli musuluncin a faɗinsa, babu shakka ya kamata ne, ko kana da wata fahimta ma, muƙaddar kana da wata fahimta, in dai kana kishin musuluncin da gaske musulunci kake kishi, to ya kamata ka goya ma malam baya. In dai kana kishin musulunci, sai dai mutum dama baya da abinci yake ci da sunan musulunci, to wannan kuma wani abu ne daban, sai ga cewa malam ya masa shamaki ko ya tare shi. Amma in dai da gaske kishin musulunci kake, kana son ka ga ɗaukakan musulunci, kana so ka ga musulmi sun samu izza, kana so ka ga musulmi sun samu ɗaukaka, to lazim ka goya ma malam baya, lazim. Kuma shi ne wannan zai fassara aya da Allah ta'ala ke cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sannan kuma idan Allah ta'ala ya zaɓi mutum, to abin da za ka yi wajen Allah kai kuma ka samu naka kaso, to shine ka yarda da zaɓin Allah. To sai ka zaɓi naka kaso, sai ka samu naka kaso ɗin kai. Kai ma sai Allah ya goyi baka, saboda kana son wanda Allah ke so. Yana yin abin da Allah ke so, kana son wanda ke yin abin da Allah ke so. To sai Allah ya kasa naka kasan ya baka. Amma ka koma gefe ka ce bai isa ba, ko ba za a yi ba, ko sai ka ga bayansa, ko kai sai ka cin duduniya, to babu shakka wannan kana kashe kanka ne, don ba za ka cimma burinka a nan duniya ba, ballantana kuma lahira Allah ya ce dan mene hukunci baka yarda ba, me yasa ne hukunci baka yarda ba? Ya mutum zai ce ko ba da wannan magana ba? To kun ga kamar yadda na ce, musulunci yana bukatan fikiran malam ko ina kuwa, musuluncin duniya baki ɗaya yana buƙatar fikiran malam. Kuma tabbas da su malam za su samu dama duk inda suka je suka tsaya suka yi magana, to za a ga sauyi, za a ga canji, za a ga kuma canjin tunani. Wannan baiwa ce ta Allah ta'ala. Kuma kamar yadda su malam suke faɗa cikin tawali'u, yadda su ma haka suka ga kansu, haka Allah ya su, haka suka kansu. Wa lura ba, haka suka kansu. Amma akwai wani abu da su malam suka sha faɗa mana cewa A imma alaihi salatu wasalam turan gini turan zani, amma kuma Allah ta'ala makin sarki ya kimsa masu su tsayu tsayin daka tukuru su yi aiki. Kuma abin da muke gani kenan, turan gini turan zane, haka Allah ya su malam, amma kuma su malam sun aikatu, kuma suna cikin aikatuwa, kuma sun jarabtu, kuma suna cikin jarabtuwa. Kuma duka wannan fida lil islam wal musulmi, fansa ga al'umman musulmi da musulunci. Sun fanshi musulunci da al'umman musulmi da rayuwarsu da ƙuruciyarsu da 'ya'yansu da matansu da dukiyoyinsu da abin da suka mallaka da mutuncinsu da komai nasu, sun sadaukarwa Allah domin su ceci musulunci da musulmi. Wala Allah nan sai nan gaba tarihi zai sajjala wannan kuma zai ambaci wannan, don fa kam da yawa mutum ba a cika gane muhimmancin sa ba sai bayana. To wata rana wannan zai zama ishu wanda za a tattauna a jami'o'i da manya-manyan makarantu da rubuce-rubuce da sauransu. To wannan kenan. Lokacin da su Allah ta'ala ya tashi su malam, ƙasar nan kowa ya san halin da take ciki. Daidai waɗannan shekaru irin wajejen 70s ɗin nan zuwa 80s ma, galibi gaskiya kamar an dawo rakiyan addinin nan cewa lokacinsa ya ƙare. Karatu sai dai zaure, kuma an je kawai ana karanta abin da malamai suka rubuta ne, amma ba aiki ƙasa. Ko ba lura ba, ana shan tarihi ne kawai, aje a karanta mazhaban kaza, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. In ma ana magana akan jihadi ne, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ana karanta tarihin jihadi da tarihin gwagwarmaya da tarihin addini, tarihi, amma a ƙasa waƙe an ba wani abu ƙasa. Kawai ana karatu ne a shafa addu'a a tashi. Su ko matasa dama shikenan, musamman ƙanana yara, sai gidan amarya, sai lido, sai karta, sai hira, ba magana ko islamiyya ballantana. Su kuma 'yan mata sai shillo, sai gada, sai biki, sai shikenan kuma. Abinda kawai wannan zamani daidai wannan lokaci. Su kuma malamai, kamar da na ce, sai a taro a sha karatu, a sha, Allah ba su ladan niyya, domin da kyakkyawan niyya suke yi. A sha karatu, a rufe littafi, a tashi, kowa kama gabansa. Amma sai gashi su malam suna aikata mana karatun da ke cikin littafi aikaci. Aka dawo da shi ga gaɓaɓuwa, ana aikatawa, ana faɗa, ana aikatawa. Daɗa uwa uba kuma Alƙur'ani mai girma, fassarar Alƙur'ani mai girma. Aka koya mana bara'a da wala'a, aka koya mana wane ne ɗagutu, menene kalmar la ilaha illallah ta ƙunsa, ina ta sa gaba, wanda ya yi itikadin la ilaha illallah me ya kamata ya yi, ko ba lura ba. Aka karantar da mu wannan. Kai, ba wannan ba ma, su malam sun jaddada mana komai na rayuwa. Sun koya mana hatta yadda ake cin abinci, yadda ake sa tufafi, yadda ake zaman gida, yadda ake sa hijabin mata, yadda ake binnan tarbiyyar yara, yadda ake komai. Kai, hatta ganin wata da ƙidayan wata na musulunci, su malam sun jaddada mana komi kusan na addini. An dawo mana da shi sabo, dama yana nan, an manta, an ɗauka an ajiye waje ɗaya. Su malam sun dawo da shi sabo, kuma ta jadidin kenan. Wannan kuma shine ma'anar mujaddadi.
على محمد وآل محمد.
An kyautata ɗabi'un matasa. Da matasa musamman a makarantun boko, sai kaɗe-kaɗe, sai raye-raye, sai tara suma, sai shaye-shaye ma, wal iyazu billah. Har ma daidai wannan lokaci ilhadi ya shigo, an fara ilhadi. Ilhadi shine inkarin samuwar Allah. Har akwai wanda suke inkarin samuwar Allah, har kuma suna yaɗawa, ana yada wato ainihin inkari na samuwar Allah maɗaukakin sarki. Waɗansu ma sun zama manya, wasu ma lakcarori ne, suna inkarin samuwar Allah. Su malam suka zo suka sanar da mutane cewa a'a, akwai Allah, kuma shine wannan Allah dai da aka sani, waya ɗaya ƙwallin ƙwal, bai da farko bai da ƙarshe, shi ke da kowa da komi, kuma ga yadda yake so a yi. Kuma Allah ya kimsa ma su malam, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa Allah ta'ala Baya ba da abu kaɗan, duk abin da zai yi kan bayar ne, tunda ba abin da zai yi da shi illal yaqin, sai yaqini, shi ɗan kaɗan yake bayarwa. Kuma da cikin wanda Allah ya ba kyautar yaqini. Wato yaqini shine kana abu kamar kana gani, kamar da idanun zuciya kana gani kamar idanun bisa kanka, ko fiye da haka ma. An lura ai. Saboda mu a wajenmu malam kyauta ce ta Allah maɗaukin sarki, kyauta ce ta Allah. Muna fata Allah ya raya mu ƙarƙashin jagorancin su malam, kuma ya ɗauki rayuwar mu ƙarƙashin jagorancin su malam, kuma ya bar mu tare da su malam ko a lahira. Kamar yadda Malam Turi a alallahu maqamuhu yake faɗa, yana cewa wasu suna cewa wai mutu ka raba takalmin kaza, ya ce ko mutuwa ba ta raba mu da malam, domin shi takalmin kaza an gasa ana zare shi. To ko mutuwa ba ta raba mu da malam ba, sadda muka mutum ma sannan za mu ɗamfaro da shi. Saboda mutane yan uwa, a kwantar da hankali, a yi ma malam biyayya, a bi tabarkin malam. Kiran nan shi kaɗai ne mafita, ba mu da wata mafita sai ita. Yadda Shehu Usman ya iske wannan ƙasan ana musuluncin azumi da sallah, shi malam ya iske ana yi musuluncin azumi da sallah. Amma duk wani abin da ya shafi mu'amala ta zamantakewa, maƙwabtaka, gidan haya, wurin aiki, kasuwa, wane wane wane, ba za ka nemi musuluncin ka gan shi ba, illa ka kira sunan musulmi ya karɓa. Yana cin kasuwa yana ga abin da ya ga dama, yana gidan haya suna abin da suka ga dama, a titi suna abin da in ka kira shi da sunan musulmi ya karɓa, amma musuluncin bai san shi ba. Shine abin da malam iske al'ummar nan akai, musuluncin azumi da sallah. Azumin ma ba kowa ne ya san yadda ake ba, sallah ma ba kowa ya iya ta ba, saboda bature ya zo ya hargitsa komai, ya kashe makarantun, ya nisanta mutane daga addini, ya nuna musu duniya ce kawai. To kuma duniyan bata samu ba. Saboda haka sai mutane suna ta wato ainihin a cikin kasada, yin hasara na duniyan da lahira. Ba su samu duniyan ba, lahiran kuma bata samu ba, tana neman ta kubci. Saboda su malam suka dawo da mutane cikin hayyacinsu, musamman dai mu mun gode ma Allah maɗaukin sarki, kuma muna ƙara godiya. Allah ta'ala wannan shekaru 71 masu albarka, Allah ta'ala ya ƙara musu albarka, ya ƙaro shekaru masu albarka a cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya mamalan ta goma shi ya cika masa burinsa, kuma ya nuna masa bayan maƙiyansa, kuma Allah ta'ala maɗaukin sarki ya bashi nasara a inda duk ya sa gaba, kuma Allah ta'ala ya ƙara nuna karamominsa da mu'ujizozinsa a jikin wannan bawan Allah. Allah ta'ala maɗaukin sarki, domin su wa'annan karamomi da mu'ujizozi, kamar yadda aka sani ga annabawa da manzanni, mu'ujizozi da karamomi suna ƙara riƙe masu imani, suna kuma jawo na waje. Saboda haka karamomi da mu'ujizozi ga bayan Allah yana ƙara jawo, yana ƙara riƙe bayan Allah, kuma yana ƙara tabbatar imaninsu, ko ba lura ba. To wannan kenan. Ba sai na yi bayani akan kame-kame da aka yi musu malam ba tun farkon da wannan sama da shekara 40. Na ga wannan masu talifin turas ɗin malam, wallafa ko mene sunansu, cibiyar wallafa. Na ga sun tsara adadin shekarun da su malam suka zauna, da kurkukun da suka zauna, da lokacin da suka zauna. Akalla dai sun jimla kamar shekara 14 malam ya kare a gidajen yari, a gidajen yari daban-daban. To don Allah, in ba mutumin da ke yaƙini ba, yaushe ne mutum zai zama gidan yari ya tara mutane a watsa, a zo a kame, a buge, a kame, a kunsa gidan yari, ya fito ya ci gaba? Wanda baya da yaƙini baya yin wannan. Mutumin da bai da yaƙini cewa ya san ina ya sa gaba, ina yake so ya je, kuma ya san wannan abun tabbas yana yiwa, lalle mutum ba wanda mutum zai sare ne, mutum zai sare ne, ko ba lura ba. Amma kullum na ga wata ko rana wace ce, kamar mutum yan Baghdad ne ko ina yau, kamar Baghdad ko ta ce kowane mutum aka kunsa shi gidan yari ya shiga ya wahala ya fito, sai ya watsar da abin da yake. Amma shi malam ya fito kamar zaki, ya fito kawai ya ci gaba. Wadda Balarabiya ce nesa take, labari ke kai mata, tana gani, tana karantawa. To shine, alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya ƙara taimakon mu. Sai waɗan wani abu da nake so in ja hankalinmu shine cewa da Allah mai ƙoƙari Mu faranta masu malam ta hanyar yin abin da suka ɗora mu a kai, ta hanyar yin abin da suka ɗora mu a kai. Na san dai su malam sun koyar da mu ibadodi da ijtihadi da mujahada da zikirori da yan uwantaka da soyayyar juna da taimakekeniya da wato ainihin gwagwarmaya da duk wani abu wanda zai kusanta mu zuwa ga Allah ta'ala. To sai naga kaman yanzu in sake tunatar da mu cewa yan uwa kamar an manta, sai aka koma ana ta yaɗa cece kuci da cirikula, wanda kuma ni ban san wata matsala cikin harkar nan ba. Ni Yakubu Yahaya, ni ban san akwai matsala cikin harkar nan ba. Ban san akwai wata matsala ba, kuma ba ni so ka gaya mani akwai. Ni ban san akwai ba. Menene matsala a cikin harkar? Aka ce a yi bara'a, a yi wala'a, to wani aka bari? Aka ce a yi ibada, a yi uwantaka, wani aka bari? Aka ce a yi azumi, a yi zikiri, wani aka bari? Aka ce a yi kira, a yi tabligi, a kusanto da mutane, wani aka bari? To me matsala a ciki? Menene matsala a cikin harkar nan? Ni ban san akwai wata matsala ba. In ka ji mutum na cewa matsala, matsala, matsala kaza, gaskiyar magana shine matsala din. To ni ban ga wata matsala. Yanzu idan na shiga nan na yi ta sallah, na zama matsala gawa? Idan ne wata uku ina azumi, na zama matsala gawa? Idan na ɗauko Qur'ani ne ta yi ko na haddace ma, na zama matsala gawa? Idan ne ta zikiri, ne ta zikiri, ne ta zikiri har gari ya waye, na zama matsala gawa? Idan na kwaso duk abin da nake da shi na ba mu'assasatu shuhada, na zama matsala gawa? Idan na taimaki marayu, na taimaki miskinai, idan na daura lasbika, na yi wa'azi, na kira mutane, na zama matsala gawa? Na zama matsala gawa ne? Na zama matsala gawa? Idan iyali na suka zubo hijabi sama da ƙasa, suka fita, suka je suka hidimomin, suka dawo, sun zama matsala gawa? To me matsala a cikin harkan? Me matsala? Shi yasan ya so da yawa ana ta cece ku ni ko harafi ban taɓa rubuta na saki ba. Ni abin da aka ɗora ni akai shi na sani, shi nake yi, kuma shi zan ci gaba da yi. Gwagwarmaya malam ya koya mani, kuma ita zan ci gaba da yi. Malam ya ce abinda za ka yi ka taimake mu a harkar nan shine ka gyara kanka. In ka gyara kanka, ka taimake mu. To don me zan shagaltu da wani? Riga ganin wani yayi kaza, wani na yin kaza, wani bai yi kaza ba, kai me kai? Kuma da abin da kake cece ku can, wace gudunmuwa ke ba addinin? Wani ne ma ba yi da matsala? Ina ne ba a samun matsala? Misali, in ma ka ce akwai matsala din, to a ina ba ke ba a samun matsala? Yanzu ƙungiya wance da wance ba su da matsala, to a social media suke warware ta? 'Yan siyasa aikin wa suke? Wa suke ma aiki? Shedan ya basu sun zanna lafiya? To balle kai da aikin Allah, shedan na so sai ya bambare ka, sai ya raba ka, sai ya hada ka. To su 'yan siyasan bisa social media suke warware matsalar su? To dan mi ta mu matsalan bisa social media? In dai dama ba wasu muke ma aiki ba, wasu ma'aikatan wasu ne. A tabbas inda zaka gada waɗansu ma'aikatan wasu ne, ko ka kawo hujjoji, ka kawo da sai ka ji an yi magana ta hankali, sai wani ya caɓo wata, sai wani ya zo caɓo wata shi kuma a ciki. Sai ka ji magana ta hankali da ilimi, sai ka ga magana haka take kuma haka ya kamata, amma sai wani zo yanko wata magana ta matsala. To ni dai na ganin wannan ba shine daidai ba. Abin da ke daidai shine mu mai da hankalinmu ga abin da aka dora mu akai. Shin wai ma shin Ina Yusuf Tukur Buratai? Me yasa ba a tambayi ina yake? Yaushe rabon da muga alƙalamin yan uwa ya rubuta Burtai, ballantana abin da Burtai yayi. An mance da El Rufa'i, an mance da Buhari, an mance da Lawal Daura, an mance da duk wa'annan azzaluman, duk an manta da su. An daina magana a kansu. Shin ina mutane dubun da aka kashe, ina mutanen Mando da ke kwance ƙarƙashin ƙasa wanda aka rufe su wasu da rai, ina wanda aka kashe ba a gagawar su ba, ina wa'anda muka rasa, ina zaluncin da aka yi, ina kotun duniya, ina duk wa'annan, ina haramcin da aka yi ma harka? Shin shi wannan ba issue ba ne da za mu tattauna mu gaya ma duniya halin da muke ciki? Mu dawo da mutane cikin hayyacinsu? Wayannan ba matsaloli ba ne? To me yasa ba za mu warware wannan matsalolin? Me yasa ba za mu isar da wannan saƙon ba, a fassara da Turanci da Larabci da Faransanci, mutane su ga mazalumiya? Me yasa ba za mu yi ba? Me yasa muke hujumi ga 'yan uwanmu? Me yasa muke ƙoƙarin sai wani ya fitinu? Kai in wani ya fitinu, kai kana tabba za ka tabbata? Wayanda suka fitinar da wasu mun ga sun tafi su ma. Ai akwai wanda ai ba yau aka fara ba. Wayanda suka taimaka wurin fitinar da wasu yanzu su ba su nan. To musulunci ya karu ko ya hasara? An yi hasara. Malam hafizahullah bayan yan tawayiya, bayan ya je aikin hajji ya dawo, ya ce ya yi sujada, ya roƙa Allah, ya kira sunan waɗanda suka yi tawayya na in suna da rabo Allah ya dawo da su a ci gaba. Malam rahama ne. Malam rahama ne. Kai kana ƙoƙarin ka zama azaba ga mutane. Kai kana ƙoƙarin sai wani ya tafi ko sun cutu ko sun samu matsala. Ka ci riban mene? A duniya ka samu mai balle lahira. Kuma kana tsammanin maganganun da kake faɗi mala'iku ba su rubuta? Kana rubutu mala'ika na kwafi. Ka je kai ƙarin bayani. Ba wasa ake ba, addini ake. Kana magana mala'ika na ɗauka yana rubutawa. Kana rubuta mala'ika na kwafewa. Za ka je ka haɗu da Allah ka ba da bayani. Kuma baka taimaki malam ba. Wallahi tallahi baka taimaki malam ba. In ka kori mutum ɗaya ko ka taimaka wurin koran mutum ɗaya, wallahi baka taimaki malam ba. Ka cuci malam, ka cuci addini. Mutum ɗaya in ka taimaka wurin korasi. Jawabin da malam na wanda ya na lokacin yan tawayen nan ya ce bai taɓa fitinar da wani mutum ba. Bai taɓa yin dalilin da wani zai fitinu ba, sai dai mutum shi ya gaji ya tafiyarsa. To kai kuma don me za ka zama kayan fitina? Ka fitinar da wasu ko kuma sai wasu sun tafi. To da yake dai su maƙiya, ka san suna da hannaye ko ta ko'ina, suna iya shigowa ta inda baka zato, kuma su yi tasiri. Saboda tasirin mutanen nan, yanzu misali yan Ikhwanul Muslimuna, kowa ya san su, yan gwagwarmaya ne, jajirtattu ne, sama da shekara 70 suna gwagwarmaya. Amma yanzu ta kai ma kwanan nan nake gani, bai fi wata ɗaya ko kwana ya kashi dai wata ɗaya nake gani a abin nan, a Al'alam sun saka rahoto da ofishin da mutanen da abin da yake faruwa. Babban ofishinsu na Misira, inda nan ne cibiyan gwagwarmayan, sun dare gida biyu, an dara su gida biyu, an shigo ta ƙarƙashin ƙasa an dara su gida biyu. Ɗaya daga cikin mutanen wannan Turkiya na gudun hijira, ɗaya na London, kuma kowa na kilemi shine shugaba. Yanzu duk ga sun haɗu a ofis, ana ƙoƙarin za a yi dambe tsakanin magoya bayan wannan da magoya bayan wannan. Wannan aikin makiya ne. Misir tana buƙatar ceto, tana buƙatar koma turba addini, kuma waɗannan su kaɗai za su iya jan ragama su kai addinin, su kai ƙasan gaci. Amma kaga abin da aka kullo musu da su. Kar ku manta, Hezbollah da Amal manufarsu guda shine korar Isra'ila, kuma dukkansu Shi'a ne, duk cikansu 'yan Shi'a ne, kuma suna da dakaru da sojoji su, amma sai da ta kai sun raba rana suna harbin juna da makamai. Makircin makiya ne, makircin makiya ne. Fatah, Munazzamatu Fatah, ƙungiyar Fatah ta Palestine, ita kaɗai ce ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine sananniya fitacciya, amma sai da ta kai an rarraba su, dole Hamas ta fice, aka samu kuma Jihadul Islami. Sannan Fatah ɗin tana nan har yanzu, abin nan sunanta Fatah, su ta kishin ƙasa ce. Amma sai da aka yi fada tsakanin Hamas da Fatah, aka buɗe wuta, suka ƙwace zirin Gaza, suka kafa kansu. Ba a mai da aiki baya ba, da dunkula ake ana aiki kuma fa. To shine ake so a haifa mana a nan ciki.
Shine fa ake so a haifar mana, shine ake so a haifar cikin harka. A zagi wancan, a zagi wancan, a cewa na zo lokaci da wasu nan suka kirkiri wai labbaika ya Yaqub, labbaika, na ce kai, kada in ƙara ji, kada in ƙara ji. Ni ma ce ni cewa nake labbaika ya El-Zakzaky, kada in ƙara ji, saboda fitina ce, fitina ce. Muna nan tare da su malam insha Allah ta'ala har ƙarshen al'amari. Da ƙarshe akwai wasu tasa-tasai da na ta samu, amma dai ƙila ba lokacin da zan yi musu bayani su gane. Wayannan 'yan abubuwan da aka taso da su daga baya na maganan zarge-zargen ko an ci kuɗi ko an kawo kuɗaɗe ko daloli, ana magana ko 50,000. Cito ni na yi alkawari insha Allah ta'ala, kuma ina fata Allah ya taimake ni in cika, cewa ni ba zan kare kaina ba, ba da zan zanna in kare kaina. Ni Yakubu Yahaya, ni ba zan kare kaina ba. Na san ina da rauni, ina da kurakurai, ina da gazawa, amma ni ba zan kare kaina ba. Ba da zan zo nan wanke kaina, amma ina da addu'a kuma ina yi kuma zan ƙara. Ina fata, ina roƙon Allah albarkacin sahibar aswar zaman, Allah ta'ala dan soyayye da kake malam Zakzaky da kusancin ka da shi, dan sirrin da ke tsakaninka da Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala sallama, dan wurarenka masu tsarki da watanninka masu alfarma, Allah madaukakin sarki, domin waliyanka da salihan bayinka, ina kamun kafa, ina roƙon Allah, Allah ina roƙonka ka karɓa mani a daidai wannan lokaci. Allah ka karɓa mani. Duk mutanen da suke karɓar kuɗi a harkan nan da sunan malam ko da sunan harka ko da sunan shahidai ko 'ya'yan shahidai, a ofisoshin gwamnati ne ko a masarautun sarakuna ne ko a ofisoshin jakadanci ne ko kuma a hauzozi ne ko a mu'assasati ne ko a hannun wasu maraji'ai ne, Allah masu karɓa da wa'annan unwani da wannan suna, ina roƙonka Allah maɗaukakin sarki ka tona musu asiri. Allah ina roƙonka duk abin da suka karɓa, Allah ka sa ya zama musu bala'in duniya da lahira. Allah ka sa ya zama musu wutar jahannama. Allah ka tona musu asiri. Allah ka yi musu mummuna cikawa. Allah kar ka bari su gama lafiya. Masu tasata sai kun ji amsa ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Insha Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ان شاء الله. ان شاء الله. Malama Harazu, ya gajiya, ya hanya? Wala Ali, kai barka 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 barka. Wai kai sannu malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Allah kunno wannan da Allah.
Assalamu alaikum Rashid, ya gajiya?
A kunno mana wannan na hannu da Allah.
Malam Abdulrashid kenan. Kai da kai abin nan. Na gode, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Alhamdulillah, mala na ga tas ɗinka amma a makare.
Babu dama insha Allah. Ai an yi magarba da insha Allah za mu ci.
To insha Allah, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Allah shiga malam, akwai kek guda biyu na
To, okay. Akwai kek da ake cewa za a yanka.
Karambani a madadinsu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karambanau. Alhamdulillah yankau. Masha Allah. Bismillah ɗanɗanawa.
Ga na su malam.
Ga kuma na su malam nan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karambanau. Yankau.
Ƙara lafiya, Abba. Baranta duniya da lahira. Bakku da jagora.
Bismillah ɗana.
Allah shi ƙara lafiya, Abba.
A ɗau gudan kawai. A bar gudan nan. To wannan. Wannan. Da wancan.
Ya za ka yi mai? Ya za ka yi mai?
Ni abin da za ku yi da sauri ne
Jira ka gani.
Mutane za su
Jira ka gani. Hannunka.
Kai shi aiki.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.